Mu tafi a wajen Sultan na Katsina Maraɗi, Ahmed Ali Zaki. Mun yi wata tattaunawa da shi da muka je da shi, da muka je can fadarsa. Bar mu ga wannan tattaunawa. Menene gurin Sultan? Ba mu shi, injiniya. Shiri mai suna Fadar Sarki, shirin da yake gewayawa a wajen saraki iyaye na ƙasa don tattaunawa da su abin da ya jibanci lamari na gabaci irin na sarautar gargajiya. Wannan karo mun yada zango ne a nan Sultanat Katsina Maraɗi, inda gidan rediyo da talabijin na duniya ya kai gaisuwa a wajen Mai Martaba Sultan Ahmed Ali Zaki. Kowane basarake da irin gurinsa. Wannan shine dalilan tambayar da muka shimfiɗa ma Mai Martaba Sultan Ahmed Ali Zaki, sai ya ce:
Lafiya sannu ka kyau. Lafiya kororon ƙasa.
Lafiya sannu ka kyau.
Lafiya toron giwa mai zamani.
Kowane sarki ya zo yana da gurin da yake tahe da shi. Kuma Allah da ikon shi ya sa yau ina gaban wanga masarautai shekara wata 5 kenan. Kuma mun zo da guri daban-daban. Ba mu iya mu bayyana su duka saboda abu ne mai yawa. Amma na farin na cikin gurinmu, mu ga yadda za mu yi a rage ma talakawa nauyi da wahala ta wagga rayuwa da ake ciki. Saboda yau kowa zagaya cikin garin Maraɗi da kewaye, cikin sultanan gaba ɗaya, duk kanton-kanton, ya san da kwai matsala.
Wannan basarake ya yi wani jawabi a lokacin da yake cewa maganar tsaro da yadda ake ɗauke mutane a cikin wannan yanki na Maraɗi yana ɗauka musu hankali.
Numfasa sannu ka kyau.
Lafiya sa gudu.
Lafiya amanar sarakuna. Lafiya kororon ƙasa. Numfasa sannu ka kyau.
Muna fama yau da haraka rashin tsaro za ni cewa, ko ko haraka mutane 'yan bindiga masu kai ma mutane hari. Su kai ma mutane hari, su hana su aje dabbobi, su hana su noma, su hana su kwanciyar hankali gaba ɗaya. Saboda kana kwance gidanka za a zo a ɗauke ka, a tai da kai, kuma ba a maido ka sai an biya kuɗi masu yawa, wanda yawanci mutane ba su da shi. Gaskiya, wannan bai yiwuwa yanzu ga sarautar gargajiya ita kaɗai wannan harkar tsaro. Kenan dole sai an gama da bariki, saboda bariki su ke da sojoji yanzu, su ke da makamman zamani, kuma bakin gwargwado suna abin da suke iya yi. Kuma mu kuma muna dafa musu baya tare da masu garuruwanmu, tare da chef de canton-canton ɗinmu. Ana ba su rahoto, ana ba su labari duk da yadda ta kamata, yadda za a maganin abin.
Sultan Ahmed Ali Zaki ya yi wani jan hankali ga matasa, saboda su ne manyan gobe, ya ce su tamkar wucewa ne suke yi.
Lokacin da na hau, abin da na ji daɗin shi, ƙungiya-ƙungiya ta matasa wadda suka zo suka kawo gaisuwarsu nan, ni ba na ma iya ƙirga masu. Sun zo da yawa, kuma kowane da gurin shi daban-daban na su amshi incinsu da kansu. Kuma ni na musu goyon baya, kuma na kwatanta musu Maraɗi fa ta gobe tasu ce.
Saboda mu da ke nan, mu kamar bankwana ne muke. Su ne matasa yanzu, su ya kamata su sa ido su gani menene mai kyau, menene mara kyau. 'Yan uwansu wanda suke tare da su, wanda ke shiga mugunyar hanya, kuma su masa jawabi dangance da wani shaye-shaye, dangance da wata haraka wadda dai bata zama haraka ba ce ta kirki. To, paske su yaran lokacin da za su aikata, mu ba za mu ganin su ba. Amma ku da yake matasa ne kawai, kun san su, kun san abin da suke yi. Kenan ta hanyar ku muna iya mu yi maganin matsaloli da yawa. Wannan abu bala'i ne, bala'i ne. Duk in kana son ka nakasar da al'umma, to ka sa matasanta su shiga irin wannan aiki na shaye-shaye. Saboda aikin asha ne, mutum in ya sha bai da wani guri, kuma gurin shi ya sha, ya yi mayen shi, ya nemi inda ya kwanta, kuma in ya tashi ya ƙara. Kenan babu zancen wani gina kai bare gina ƙasa. To shi dai ne yau babban ciwon mu, kuma shi ya kamata mu yi yaƙi da shi.
Mai martaba, mun tambaye sa akan yadda suke gabatar da shari'arsu irin ta tsari na hukuma ta gargajiya, yaya alaƙa da kuma hukuma irin ta zamani? Sultan Ahmed Ali Zaki sai ya ce.
Alhamdulillahi, a nan Maraɗi dai, ban ce wani wuri ba, nan Maraɗi, alhamdulillahi, muna gane ma juna da mu da jujoji.
Na'am.
Lokacin gaskiya a faɗi gaskiya. Saboda Allah muna zamna ana maganganu da mu da su. Kuma in muka yi shari'a ta kai gare su, in suka bincika ba su tada ta. Inda ba wani photograph ba ne, ba su tada ta. Kuma wani bi in abu can ya je musu, suka ga kawai gargajiya ce, takarda suke yi su maido mamu, mu aika su gidan alkali a yi masu yadda gargajiya ta ce, yadda addinin Musulunci ya ce. Vraiment, mu dai wanda ke gare mu a halin yanzu, alhamdulillahi, ba mu da matsala ko guda da su.
Duk basarake akwai tunanin maganar noma da kiwo a wurinsa. Sultan Ahmed Ali Zaki ya yi kira ga manoma ta yadda za a yi a yi noma don a samu amfanin gona.
Abu ne wanda yake zuciyata tun ba yau ba. Na'am. Tun ba yau ba kuma na yi imani da Allah, shi dai noma shi ne gaskiya. Shi ne wanda in Allah ya taimake ka ka yi shi, halak ne. Halak ɗinka ne. Ban ce saura ba halak ba ne, amma wannan shi dai halak ɗinka ne. Abin da Allah ya baka shi ne naka ga noma. Shi ne wanda babu ƙarya cikin shi, babu corruption cikin shi. Kuma abu ne wanda in ka kula, to da kwai samu.
Shi dai wannan basarake yana da tunani da lissafi da sanin ya kamata, ga shi da tausayin talakawansa, ga gaskiya da alkawali da riƙon amana. Wannan tattaunawa tamkar saƙo ne zuwa ga al'umma, maza da mata, yara da manya.
Lafiya sannu ka kyau. Lafiya kororon ƙasa.
Lafiya sannu ka kyau.
Lafiya toron giwa mai zamani.
Masu kallonmu da sauraronmu, kun kalli tattaunawarmu da Ahmed Ali Zaki, Sultan na Katsina Maraɗi.